Ba ƙaramin daɗin rayuwa nake ji da ke ba, yadda kike shagwaba da kike sangarta ni. Ina yin abin da nake so, ina wadaƙa da kuɗi yadda ya kamata. Ba dan ba dan ba sai in ce saboda Allah ya turo ni gare ki ne ya ɗauke ma mahaifi. Amma dai Allah Ubangiji ya sa ki kula da ni yadda ya dace, kuma muna mai fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ba kowace mace bace za ta iya yi min abin da kike min. Kin shagwaba ni, kin tarairaya ni, kin jagwalgwala ni gaba ɗaya, komai yi min ciki. Yanzu maganar da muke yi, ina son ki sani cewar yanzu ba ni da wani ƙuduri a raina wanda ya wuce in aure ki. To wannan burina ya cika. To amma kafin nan, ya magana canza wayar na? Kin san gaskiya yanzu na fi ƙarfin wannan waya, na fi ajinta. Yanzu iPhone nake so in riƙe ni ma in fito a babban gayi, kin gane wannan shi ne. Saboda haka kai gaskiya soyayya da mace mai kuɗi duniya ne malam. Ina ga yau ma ai za ki ban ko 200,000 ne ko dan wannan. Sai yau zan ɗan ji daɗi na.
Inna lillahi. Sadiq, ina ka shiga? Sadiq, me yasa ka guje ni? Sadiq, ka san halin da rayuwata ta faɗa? Sadiq, daman za ka dagare ni?
No, Zainab, ba gudun ki ne ba. Abokin mahaifinki ne. Dalilin son zuciya irin nashi akan gadon ku ya ɗauke ni ya kai ni prison. Na ɗauki tsawon lokuta, wata 3 kenan ina can. Kin ga yanzu daga fitowa na babu inda na nufa sai wajen ki. Na gano abin da yake kullawa akan dukiyar da mahaifinki ya bari. Shi yasa ya aikata min haka. Amma na dawo, Allah ya kuɓutar da ni daga cikin sharrinsa. Amma akwai abin da yake ɗan ɗaure min kai. Wane ne wannan da Allah?
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka damun da farin ciki na. Baby, kalin nan ka taya ni farin ciki, farin ciki na ya dawo gare ni.
Zainab, ban gane me kike nufi ba. Sai wani magana kuke a cikin sarƙaƙiya na kasa ganewa.
Ina nufin wannan shine rayuwata. Wannan shine wanda muka gina gobanmu da goban yaranmu da shi.
To ni kuma fa Zainab?
Ina nufin Sadiq shine mijin da zan aura. Kai na yi amfani da kai ne a rashin sa. Ina tunanin zaka maye mun gurbin sa. To Allah ya damun da shi. Don haka jebi.
To kai, daga ganin kalaman da kake faɗa, akwai son zuciya daga cikinsu. Cikin rayuwata, da za ka zo kana magana cewa kai ne rayuwarta, son zuciya ya kawo ka wurin, ni kuma gaskiya ya kawo ni wajenta. So da gaskiya shi ne a haka yake tafiya. Daga prison ban tsaya ko ina ba sai gidansu. Sai kuma wani gudunmuwa ka ba rayuwarta? Kwaɗai da son zuciya irin naka, akwai nadama mai tarin yawa a ciki. Zainab rayuwata ce, kuma gaskiya ce a cikin zuciya. Me kake da suna Jabir ko menene? Ya kamata ka bar son da yake na gaskiya.
To bari in gaya maka ji. Kar ka ga kayi amfani da wannan daman wajen wargatsa min soyayya ta. Babu abin da zai sa in gudu ko in ja da baya. Kuma sai inda ƙarfina ya ƙare. Saboda haka daga kai har ita mazuba da ni da ku. Shege ka fasa.
Assalamu alaikum. Maryam? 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 Me yake faruwa?
Aisha, yaushe kika zo?
Yanzu. Me ya faru, me ya dame ki? Na kwana biyu kina ɗora wa kanki damuwa da yawa.
Aisha, akwai babban al'amarin da yake damuna.
Menene shi?
Wallahi abokin Jabir ne damu.
Wani abokin Jabir ɗin?
Al'amin. Al'amin nake nufi.
Me kike nufi? Ban gane ba.
Al'amin ya faɗi wasu maganganu a lokacin da muka samu saɓani da Jabir.
Na je gidan gonarsu, kawai sai na sami Jabir tare da wata budurwa. Ashe ya shirya cin amana ta ne bayan ga maganan auren da ke tsakanina da shi. Ko da na yi masa magana, sai ya ƙoƙarin ya wuce ya bar ni a tsaye shi da budurwarsa. Albarkacin Al'amin ne har ya durƙusa ya bani haƙuri.
Kar ki ce min san Al'amin kika fara.
Aisha, tsuntsun da yake zuciyata yana ƙoƙarin tashi daga kan Jabir ya koma kan Al'amin.
Me kike nufi? Ban gane ba.
Zan gane da ke yanzu. Al'amin mutum ne mai adalci. Wasu maganganu da ya faɗa a lokacin da muka samu saɓani da Jabir. Maganganunsa idan kika ji, kowace mace za ta so ta same shi a matsayin miji, domin ya san darajar 'ya mace. Kar ki ce mun san Al'amin na fara, domin ƙaunarsa nake a cikin zuciya.
Ya zaki da Jabir bayan ga magana aure a tsakaninku, kuma Al'amin abokin ka?
Na fi kowa sanin halin Jabir. Ba wai ya tuba ne don Allah ba. Mutum ne mai kwaɗayi da son abin duniya. Domin kowace uwa za ta so ta samar wa 'ya'yanta uba na gari, ba wai na garari ba. Aisha, wace gudunmawa za ki bani domin in shawo kan Al'amin?
Shikenan, ki tashi mu je mu sallah. To shikenan, bari na canza kaya.
Maryama. Mu ne a wajen mu kenan.
Lafiya kalau, ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
To masha Allah. Dama muna tunanin Allah za mu magana da kai.
Ina jin ki.
To dama wata alfarma muka zo da ita.
To Allah ya sa da
Za ma ka iya. Dama magana ne akan ƙawana.
Ba Maryam ne?
Eh, akan maganan ka san matsala ne tsakanin ta da saurayinta, tunda haka kai magana akai. To maganganun da ka faɗa shi yasa ya juya mata da ra'ayi, ta ga ba za ta iya rayuwa da wancan ba sai da kai.
Ke kin san wannan magana da kika zo ita hankali ba zai ɗauka. A'a, ya. Ki je ki sake hankali. Ya za a yi magana aure a tsakaninsu da Jabir ki zo kina mu wani ga wai tsintsiya ta daga zuciyarta ya dawo daga zuciya? Ba. A'a, ina. Da wani ido zan kalli Jabir, ko kuma da wani ido mutanen anguwa za su kalle ni? Ke kin sani. A'a, kawai ku je ku sake tunani, kun san ba ni ba ba ne wannan. A'a, ba zan iya ba gaskiya.
Ka yi haƙuri Al'amin, ka karɓi soyayya ta. Tun haɗuwar mu ta jiya, na gane cewa da kai zan iya soyayya ta gaskiya, ba da Jabir ba.
Kin ga Maryam, ki daina ɓata hawayenki. Ke kin san wannan ba abu ba ne mai yiwuwa. Sanin kanki ne. Abokina ne. Wanda kowa ba ma ni da muke tare ba, kowa ya san kun jima tare da shi. Maganar auren ku ake. Dan me zaki zo yanzu kike wai kaina zaki dawo? Tatsuniya ne ko wasan yara? Ba mewa ba ne wannan.
Ni marainiya ce, ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka.
Shikenan Maryam. Sai me nake so da ke? Koma gida da Maryam. Ku je ku jira ni. Zan zauna zan yi tunani, ko in ce za mu zauna da Jabir. Zan gane menene actual matsalar da take faruwa. Zan same ku da magana.